Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Ku danna mana all bayan kun danna ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun ɗora dukkan shiri zai same ku har gadajen baccinku. Malam Aminu Kano kenan. Kafin wafatinsa, ya yi maganganu guda uku masu ɗaukan hankali. Kamar yadda ya gabata, ya ce mutane uku ne ke da damar mallakar Najeriya. Ya ce shashasha, ɓarawo da kuma mahaukaci. Wayannan ukun su suke da damar mallakar Najeriya. Shi dai shashasha shine Malam Bahaushe, wanda har kullum burinsa shine nashi ya mutu ya gaje shi. Idan za ka rataye ɗan uwansa zai iya baka igiya, shine Bahaushe. Ya ce ɓarawo shine Bayarbe. Idan ka ji ya yi shiru yana cutanka ne. Idan kuma nashi ya fi naka sai ya ce mu canje. Sai kuma mahaukaci shine Inyamuri, wadda kuma ya ce su wannan ƙabilan Inyamurai sun ma fi kowa moran ƙasan. Sai dai ko ba su da dama da kuma ikon zama ma a yankinsu, a kusan kowane lokaci yawo suke yi, sun ma fi kowa morar ƙasan. Su kuma kusan kullum abin da ya suka zama mahaukata, kullum burinsu da kuma tunaninsu shine a raba ƙasa. Ya yi magana nan kafin wafatinsa. Amma duba alƙaluman zane da kuma bincike na yanzu yadda yake nunawa, kamar ya san me zai faru a gaba. Wato akwai wani abu a cikin baiwa da Allah yake ba wa bayinsa kusan kowane lokaci. Mutum zai yi magana, amma bayan wafatinsa sai ga maganarsa ta tabbata. Kai ta mamaki, kai ka ce gani a Kur'ani ko hadisi ko nasaba na wasu maluman fiƙihu ko maluman da suka gabata. Duba da yanayin yadda maganarsa ya yi a game da ƙabilun guda uku wadda su ne da majority, wadda su ne mafi yawanci a ɗaukacin yanki ko kuma ce ɗaukacin ƙasar gaba ɗaya. A kusan kowanne kuma ya ba shi haƙƙinsa da kuma yadda yake. Har kullum dai burinmu shine Allah ya ba mu shugabanni na gari masu buƙata.